8 shekara ta 2021 miladiya na haihuwar Annabi Isa alaihi salam, don ci gaba da karatuttuka kamar yadda aka saba. Darasi na farko dai har yanzu kamar yadda muka saba shine darasi na littafin sira wanda yake muktasar, ma'ana kulasa na Nurul Yaqin. Ban sani ba ko wani ya iya tuno babin da aka tsaya. Islamu Hamza wa Umar kenan, an biya shi? Za a tashi babi na gaba kenan? To masha Allah. Hisarun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa ahli baitihi. Tsare manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aka yi da shi da ahlu baitihi, iyalan gidansa. Nan da aka ce iyalan gidansa ba ana nufin matansa ba, ba haka ake nufi ba, ana nufin amma an hada da matansa da danginsa da ammominsa, waɗanda suka musulunta da waɗanda ma ba su musulunta ba. Mala yake cewa lamma ra'at quraishun, lokacin da Quraishawa suka fahimci intisharal islam, musulunci yana ta ƙara yaɗuwa fil qaba'il, cikin ƙabilu na Larabawa da ake da su, birane da ƙauyuka, musulunci yana ta samun karɓuwa kaɗan kaɗan, yana ƙara yawa. Azamu ala qatlin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai suka himmantu su ga sun kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan fitilar ta mutu ne wai? Ta nan lungun nan. Fa hasaratu wa ahla baitihi fi shi'ib, sai suka tsare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi da iyalan gidansa fi shi'ib. Wannan shi'ib din wani wuri ne a wajen garin Makka, kama a ce bayan gari kenan. Wannan bayan gari din sai ya zamto cewa bayan sun kore su daga cikin ƙwaryar garin Makka, sun fita zuwa wajen garin Makka, sai ya zamto cewa sun ɗau wani tsari, abinci ba zai je musu ba, ma'ana ba wani wanda za a bari ya kai musu abinci ko abin da ya kama da shi. Wa mana'u anhum al-arzaq, suka hana duk wani arziki na abinci da zai kai zuwa gare su, suka hana. Wattafaqu, suka yi ittifaqi ala an yaqbalu lahum sulhan abadan, suka yi ittifaqi cewa ba wani sulhu da za a samu tsakanin su da Muhammad, su da ƴan uwan Muhammad, su da gidan su Muhammad, ba sulhu. Kamar yadda ake da shi wai wasu ƙungiyoyi na samari yanzu matasa, 'yan sulhu da 'yan ba sulhu. Ma yau yanzu ma ko suna nan uku. To Allah ya daɗa shirya su, Allah ya sa duk su yi sulhu. Allah ya ce a Qur'ani wa sulhu khair, sulhu shi yafi komai alkhairi. Miji da mata ma in sun samu matsala, Allah ya ce su dinga yin sulhu. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati Allah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. واتفقوا على أن لا يقبلوا لهم صلحا أبدا إلا إذا أسلموا النبي صلى الله عليه وآله وسلم للقتل. Ba za su karɓi wani sulhu daga gare su ba sai in sun miƙo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su kuma su kashe shi. Nan ne kawai za a zauna lafiya. Amma in dai ba haka suka yi ba, ko me suka ce ba su yadda ba. Wa katabu mattafaqu alaihi fi sahifatin, wannan abin da suka yarjejeniya tsakaninsu sai suka rubuta shi a wata takarda. Allaquha fil ka'aba, sai aka rataye a jikin Ka'aba. Wa kana dhalika fi sana as-sabi'a min an-nubuwa, wannan ko abin ya faru ne a shekara ta 7 ta annabta. Mun yi bayani kafin nan cewa shekaru da ake lissafi da su kusan sun kasu gida uku ne. Akwai shekarun da ake kira qablal bi'tha, akwai shekarun da ake kira minan nubuwa, akwai shekarun da ake kira ba'adal hijra. Qablal bi'tha shekara 1 zuwa 40 kafin musulunci, kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama annabi. Minan nubuwa shekara ta 1 zuwa ta shekara ta 13 kafin hijira zuwa Madina. Ba'adal hijira daga hijira zuwa abin da ya yi ila yau mina haza kenan. Kuma yadda muka ce yanzu muna shekara ta 1443 bayan hijira. To sannan minan nubuwa wani lokaci yu'abbiruna anhu bi Wani lokaci suka amfani da kalmar su ce qabla al-hijra, sanatu rabi'a qabla al-hijra, shekara ta huɗu kafin hijira. Suna nufin shekara ta nawa kenan? Shekara ta tara bayan ta annabta. Saboda shekara ta tara to kaga 10, 11, 12, 14, 13, kaga shekaru 4 kafin hijira kenan. Wannan abin da ya faru da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a lokacin na an ce ammin manzan Allah, wan mahaifi kenan Abu Talib, ya tattaro dangin manzan Allah dukansu. Ya ce to yanzu ana so a taɓa Muhammad, yanzu muna da rai za mu bari a taɓa shi bayan a wannan dangin namu ba mu da ɗa kaman shi? Eh, ya zo da wani abu wanda ya saba ma addinin unguwa, addinin gari, tabbas mun yadda, kuma mu ma da yawan ba ai ba mu shiga addinin ba, amma za mu bari a taɓa shi? Bai kamata ba. Haka ya kamata ko dan kasancewan shi ɗan gidanmu ne, ɗan ƙabilanmu ne, ɗan danginmu ne, ya kamata mu ba shi kariya. Haka ina buƙata dukkanin dangi na kusa da nesa a zo a taru a ba Muhammad kariya. Dukkanin suka yadda. A wata ruwaya aka ce mutum ɗaya ne ya ce shi ba ruwan shi da wannan abin, shine Abdul Uzza. Abu Lahab ya ce shi ba zai yi ba, shi bai tare da shi kuma ba zai ba shi taimako ba, an kashe shi za a yi oho, ba ruwan shi. Haka dai aka yi wannan lokacin, suka koma wajen gari, aka hana abinci ya je musu. A wannan lokacin wasu daga cikin malaman tarihi suka ce ya kai ga lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam abinci dai da za a ci babu shi. Kuma yadda suka shekara 3 a wajen, shekara 3 a wannan zaman da aka yi, akwai ammin manzon Allah Abu Talib, akwai Abbas a wannan zaman da aka yi a wannan wurin. Har ma wasu suna cewa mahaifiyar Abdullahi dan Abbas har da ita a wajen, dan a wurin aka haifi Abdullahi dan Abbas a wannan zaman da aka yi a nan wurin. Kuma yadda malaman tarihi da yawa suka yi ishara zuwa ga haka. Ya ƴan uwa, abin da wannan yake nufi, duk dai mu je ga manzon Allah ne yana ta tahowa mataki bayan mataki. Wannan musuluncin da muke tunƙaho da shi a yau, ga fa irin hanyar da ya bi. Shi annabin da aka aiko ga irin matakan da ya bi gabanin addini ya zo mana yau. A ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah bai yi mutum irin shi ba wajen fifiko, wajen daraja a duk duniya da halittun Allah, amma yau ga irin abubuwan da yake fuskanta. Ashe kai in kana musulmi sai ka dinga ganin matsaloli suna zuwa ma, nan jarabawa ta zo, can matsala, can kaza. A bai kamata ka ɗebe tsammani ba, ya kamata ka yi haƙuri, ka bi abubuwa a hankali, insha Allahu wata ran sai labari. Baka ga Larabawa suna wata karin magana suna cewa wai ala tara alhabla bi tulil mada kadi athara fi salibi sakhr. Ma'ana igiya idan aka ɗaure aka ja aka ja a jikin dutse, tana yin shaida ko ba ta yi? Dutse fa ba ta yi, kai ne baka taba gani ba. Igiya in ta bi ta jikin dutse, in dai ta matse da kyau, sai ta bar alama a jikin dutsen. Igiya, ka duba dai dutse yadda yake. In baka gane wannan ba, koma ɗayan karin maganan da Larabawa sun yi cewa lamma ishtadda alhablu ko iza ishtadda alhablu inqata'a. Igiya idan na ja, wancan ya ja, aka ja, aka daɗa ja, a ƙarshe me zai faru? Za ta tsinke. Ma'ana duk rantsi duk wahala, an abu ka ga tsanani ya kai tsanani, to alama da mafita tana kusa kenan. Hausawa suna da nasu wanda suka faɗi, idan aski ya zo gaban goshi wai ya fi zafi, amma kuma alama ne na cewa mene, an kusa gamawa. To duk haka abu yake. Duk lokacin da kaga abu ya kai muntahan shi, to alama ne na cewa ya kusa kwaranyewa insha Allah. Allah ya sa mu dace. Dukkanin mu sanin mu ne cewa an yi wani lokaci wanda a nan ƙasar tamu, ni ɗin nan da na zauna a nan nake cewa Allah ya ce annabi ya ce, wannan jakar da na zo da ita, waɗannan da ke kewaye na duk ba za su zauna a nan ba, ko ba yi lokacin ba. Kaga ƙarshen dai aminci a ce wanda ya zauna zai ce Allah ya ce annabi ya ce, amma duk da wannan amincin, wannan jakar dai da na zo da ita an yi nan fa ba da daɗewa ba, waɗannan da ke na wajen duk za su yi ta kallon jakar dai, wai an duba malam kafin ya shigo ma kuwa wannan jakar tashi an duba ta.
Mun baro wannan, amma yau ina abin yake? Ya zama tarihi. Yanzu wani abu ne kuma ake nan ba da daɗewa ba muka yi lokacin da ko ni ana in zan zauna karanci da hina dan makala wani abu a nan haka. Banki ne har yanzu bata fita ba da wasu tsirarin wurare. Rayuwa kenan, komai in ya zo a yi haƙuri, wallahi wata ran sai ya zama tarihi, sai ya zama abin ba da labari. Ana ta maganar Saudiya sun ƙi sakin gari, gashi nan Turawa sun saki su ko ina. Wallahi duk abin da za a yi a gama, wata ran sun saki garin nan. Wannan Ka'abar dole he ta dawo yadda take. To me za su yi da ita? Dole wata rana he an dawo da ita yadda take, a yi ɗawafi yadda aka saba, dole ne. Amma me ke kan musulmi? Su yi haƙuri. A karatunmu da muke na tafsiri, Annabi Musa alaihi salam, in za ku tuna mun yi bayani cewa suratu Shu'ara'i an kawo ta ne a daidai wannan gaba don a ba manzon Allah, manzon Allah ka yi haƙuri. Alamar ana ce ma ka yi haƙuri manzon Allah, bari a baka kissar wasu daga cikin annabawa guda bakwai ko takwas, ka ji me ya faru. Aka faɗo kissar Annabi Musa. Annabi Musa, ka ji irin yadda ya taso, inda aka yi faɗi tashin da aka yi, ka ji yadda a ƙarshe amma aka yi. Da Allah ya kai ƙarshen kisa Annabi Musa sai ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna fi zalika la'aya. Wannan abin da Allah ya kaddara ya faru tun daga Annabi Musa, wa'azin Annabi Musa, kashe ya'ya, waye, faɗi tashin da aka yi, wannan akwai fa aya. Idan aka ce aya, ma'ana akwai abin izina, akwai abin lura ga mai hankali. Allah ya ce wa ma kana aktharuhum mu'minin. Amma kai da yawa mutanen ka, mutanen Makka, da yawansu sun ki imani. Ba wai mutanen Fir'auna ba, a'a, su waɗannan ba ana ta cewa su imani ba, sun ki. To yanzu an labarta maka ji Annabi Musa yanda yayi, amma a ƙarshe da suka yi imani, Fir'auna ya faru? Duk wannan ƙarfin nashi da ɗagawa da sojoji da dukkaninsu Allah ya tattaro su ya halaka su. Allah bai gagari ya haka ga waɗannan mutanen naka ba. Allah ya ce wa inna rabbaka lahuwal aziz. Ubangijinka, rabbaka, kaga rububiyya da ke nan wajen khassa ce. Rububiyya an jingina ta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Ya ce wa inna rabbaka ya Muhammad lahuwal aziz. Lamun din lamun tawkid ce. Huwal aziz sahibul izza. Law lam yakun aziz, in ba dan Allah yana da buwaya ba, ta ya zai iya tattaro gari duka al'umma ya haɗa ka su? Sannan rahimun, Ubangiji mai jin kai ne, mai tausayi ne. Mummunan nan bayin nan da ke tare da Annabi Musa, bi tarihi shekaru wajen 400 da suka wuce, 500, yanda ake ta ci musu kashi, ake wulaƙanta su, ake tozarta su. Amma yau gashi rana ɗaya Allah ya kawo abin ya zama labari. Da haka manzon Allah kai haƙuri, kai ma abin mai wucewa ne. Allah ya sa mu dace. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da haƙuri. Wannan abin da aka mai duka bai hana ya isar da saƙon Allah ba. Kamar yadda Malam ya biya ya ce wannan ya faru ne a shekara ta 7 ta annabci. Sai daras babi na gaba ya ce hijratul Habasha athaniya, hijira zuwa garin Habasha a karo na biyu. Abin da ya faru lokacin da manzon Allah suka shiga wannan bayan garin aka tsare su. A lokacin da manzon Allah sai ya ba da saƙo wa sahabban shi da suka musulunta, sauran da suke gari, sai ce to su bar gari, su ma su bar gari. To dama kun tuna akwai wasu da suka riga suka hijira a karan fari ko? Har in kana bin tarihi da manyan littattafan tarihi zaka ji suna biyawa cewa lokacin da Uthman ibn Affan ya yi hijira shi da Ruqayya ‘yar manzan Allah, manzan Allah ma bai sani ba sai labari aka kawo mai. Lokacin nan wata ta zo ta samu manzan Allah ta ce, na hango sirikinka a hanya, shi da ‘yarka suna hali na tafiya za su bar gari. Manzan Allah ya ce, Uthman? Ya ce eh Uthman. Shi da Ruqayya? Ta ce na gansu, ya ɗaura ta akan dabba, shi yana ƙasa yana tafiya yana jan dabbas. Manzo Allah ya yi addu'a ta alkhairi gare su, ya ce Allah ya kai su lafiya, Allah ya tsare duk wani abu da ake fatan tsarewa a hanya. Suka tafi.
Manzo Allah a nan ne za ku je yana cewa Uthman ibn Affan shine awwalu man hajara ba'da Lutin alaihi salam, shine farkon wanda ya hijira da iyalansa bayan Annabi Lut alaihi salam, da Allah ya ce fa'amana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul Hakim. Da haka Annabi Uthman shine farkon wanda ya hijira a bayan Annabi Lut alaihi salam. Mala yake cewa ba da dukhulin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa qaumihi ash-shi'b, bayan manzon Allah da mutanen shi sun shiga wannan wuri, amara jami'al muslimina bil hijra ila al-Habasha. Manzon Allah sai ya umarci dukkanin sauran musulmi waɗanda su ba dangin shi ba ne, ya ce to su bar gari su hijira. Wannan hijirar da suka yi banda Sayyidina Abubakar a ciki. Duk waɗanda suke su suna da tsaro a gari ba a iya taɓa su, suna 'yan dangi ne su, yawancinsu ba su yi hijirar ba. Amma a dangin manzo Allah kuma akwai waɗanda sun yi hijira, kamar Ja'far yana cikin waɗanda suka yi hijira. Amarahum bil hijrati ila al-Habasha, manzo Allah sai ya umarce su yi hijira zuwa garin Habasha. Fa hajara 73 rajulan, a lokacin da waɗanda suka yi hijira maza kawai mutum 73, wa ihda ashara ra'atan, da kuma mata guda 11. Ka dukkaninsu sun zama nawa kenan? 84 suka yi hijira. Wasu suka ce lokacin da suka yi hijira sun je sun riski waɗancan da suka yi hijira a karan fari, sai suka haɗu da su. Minhum Ja'far Ibnu Abi Talibin, cikinsu akwai Ja'far ɗan Abu Talib. Waye wannan Ja'far ɗin? Kaga ɗan uwan Ali bin Abi Talib kenan ko? Walahika bihim muslimun al-Yaman, musulman da suka musulunta suna garin Yaman a lokacin suka ji labari cewa musulmai sun yi hijira suna ƙasar Habasha, su ma sai suka baro Yaman suka je suka haɗu da su a can. Wa hum Abu Musa al-Ash'ari, cikinsu akwai Abu Musa al-Ash'ari wa banu ammihi, da kuma 'ya'yan amminsa. Wannan Abu Musa al-Ash'ari da yawa wasu suka ce wannan bai inganta ba, bai cikin waɗanda suka yi wannan hijiras. Insha Allah in na samu lokaci wata rana za mu bayani mai kyau abin da yake faruwa. Sahabban manzon Allah da ake ta ba da sunayensa a nan, musuluntarsu da shekarar da suka musulunta da shekarar rasuwarsu. Idan mutum ya duba kamar littattafai irin Siyaru Alamun Nubala zai ga tarihinsu cikakke, yaushe suka musulunta, suna cikin waɗanda suka yi hijira ko ba su ciki, zai gani. Da kuma irin littafi na Usdul Ghaba fi Ma'rifati Sahaba, a nan ma mutum zai iya samu. Sannan akwai Al'isaba fi Tamyiz Sahaba, a nan ma mutum zai iya gani. Sannan akwai Suwar min Hayatir Sahaba, nan ma a nan mutum zai iya gani na ainihin tsantsar tarihin me ya faru da sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa kanat hadhihi al-hijra fi sana as-sabi'a min an-nubuwa, wannan hijira kuwa an yi ta ne a shekara ta 7 ta annabta. Mun taho asali daga shekara ta kafin haihuwar manzan Allah, rayuwar Larabawa, aka zo rayuwar manzan Allah, haihuwar manzan Allah, me ya biyo baya, tafiyar shi, aka zo auren manzan Allah shekara 35, jaddada ginin Ka'aba, manzan Allah ya zama annabi shekara farko, shekaru ukun farko, bayyana duk. Yanzu an zo ana magana shekara ta 7, ya tafiya tana ta tafiya kenan. Na'am, sai babi na gaba, babu Islami malikil Habasha. Karfe nawa yanzu ake kiran magariba? Saura kwata. Islamu malikil Habasha, musulunta sarkin Habasha da nawa? A saura kwatan ne kawai, tsaya iya nan. Eh, lamma alimat Quraishun, lokacin da Quraishawa suka samu labari bi hijratul muslimina ila Habasha, cewa musulmai fa sun gudu sun yi hijira zuwa Habasha. Sa manzan Allah da dangin shi sun shiga bayan gari. Sai su Quraishawa suke tunanin to yanzu abin da ya dace abu sauran waɗanda suka ce sun musulunta a bubbuge su, a kwakwamushe su. Manzan Allah ya yi tunanin wannan abin zai iya faruwa, Allah ya haska mai sai ya umarce su bar gari. Sai suka bar gari. Lokacin da aka wulƙita sai aka dubba a gansu ba, sai aka yi bincike me ya faru, ina suke, sai aka ji labarin ai sun gudu suna Habasha. To a tarihi abin da ke faruwa, abin da sunnar tarihin musulunci ya nuna a duk annabawa, idan aka cutar da annabawa ko al'ummar da suka yi imani da su, sai su tsame jikinsu su bar gari su gudu.
To ɗayan biyu zai faru, ko dai a halaka waɗannan da suka ragowa a garin, ko kuma su da suka bar gari su je wani gari su bayyana da'awarsu, a fahimce ta, a karɓe ta, su yi yawa sai su dawo. Su dawo da adadin da bayan da za a yi, kamar yadda ya faru da manzon Allah. Ai za mu zo ga babin hijira ko? Annabi Musa shi kuma a ɗayan babin abin da ya faru da shi kenan. Fir'auna da ya samu labari washe gari safiya ta yi, aka wai ga ba kowa, mutanen Annabi Musa duk sun bar gari. Annabi Musa, Fir'auna ya sa aka yi nan da nan a tattaro mutane sojoji. Ya sa wata ruwa aka ce a lokacin Fir'auna sai ya ce, da ya zo ya ce a kawo mai kujera ta mulki, ana kawo aka zauna, ya ce a kawo rago, ya ce ina mai feɗe rago yake, ya sunan shi mahauci go? Ya ce ina so ka feɗe, a yanka ragon nan a feɗe shi a gyara shi. Ya ce ina shugaban kwamandoji na yake sojoji? Ya ce kan wannan ya gama aiki ina son in ga sojoji na dukkansu a gabana. Kai fara haba kankace mene malam, sojoji sun fara haɗuwa na lunguna gaba ɗaya nan da nan, saboda ƙarfin umarni na Fir'auna. Nan da nan kuma fa ba waya, ba waya aka yi wai ko a buga wata ƙararrawa misali, amma nan da nan saƙo ya an gama haɗa su. Ya ce to wannan Musan da suka tafi sun ɓata mana rai, sun fusata mu, ba za mu ba kowa cikinsu ba, don haka ban san kowa ya tsaya, duk wanda ba zai fita ba sai dai ya zama tsoho ne tukub wanda ba abin da zai iya, zai zama mana kaya, amma duk mutum wanda yake cikin al'ummar Fir'auna maza maza ya fita. To kaga Annabi Musa san tafi, inda Fir'auna yana da wayo sai ya zauna ya zaman shi, a'a kawai shi bara a bi su, saboda in Allah ya hukunta abu sai ya faru, sai ya faru. Fir'auna da ya je ga teku ta buɗe, me ya kamata ya a wajen? Ya haƙura ya dawo. A'a shi dai duk rashin wayan nashi bai yi kaddara, sai da ya shiga, sai da ya shiga. Wai idza ma arada Allahu amran fa inna ma yaqulu lahu kun qawlatan fayakunu. An Allah ya nufin abu ya faru, wallahi ya tsara shi, baka isa ka tsere mai ba, sai ya faru. Don haka a lokacin nan suka hijira. To shine ya ce lamma alimat quraishun bi hijrati muslimina ila al-habasha arsalu rajulaini, sai suka aika wasu mazaje guda biyu bi hadaya da kyaututtuka, talaban minhu an yarudda man hajara min al-muslimin. Talaba minhu, suka je suka biɗa daga gare shi, shi sarki Najashi, abin da suke buƙata shine waɗannan mutanen da suka zo garinka a dawo da su. To amma a nan kuna da tambayoyi da yawa, kamar yadda ni ma ina da tambaya da yawa, amma kaɗan daga cikin tambayoyin shi, mutum biyu ta yaya za su yi su dawo da mutum 70 da wani abu, 80 da wani abu, ta yaya za su yi da su? To me suke nufi a nan da suka ce muna buƙata a dawo mana da su? Kaga sai suka ba da kyaututtuka. Kenan in ya yadda ya amshi kyaututtuka kuma ya yadda a dawo da su, zai haɗo da sojojin ƙasar shi a kamo su ne a kawo. Abin da suke nufi kenan. Sai na biyu, idan ka duba kamar littafin nan Tarihul Islam na Imamu Zahabi, da yake bayani ƙarƙashin wannan babin, ya yi bayani yake cewa da suka je kyaututtukan da suka je da shi sun yi tunanin ruwa zai iya yin tsami, sai suka ware 'yan fadar Najashi, sai suka bi su ɗaya bayan ɗaya, kowa aka mai kyauta, suka siye su kenan, suka ce ga abin da ke tafi da mu, da haka mun san an je fada sarki dole da ku zai yi shawara. Na riga an kamar yanzu ƙasar Najeriya, idan ana so a zartar da wani abu wanda zai shafi ƙasa gaba ɗaya, ana so a yi aiki da 'yan majalisu, wata ƙasa daga waje za ta iya siya 'yan majalisun ko kuma ta siya majority, waɗanda an san kuɗi shine matsalarsa a rayuwa, zai aiko musu da dalolin Amerika. Dama a majalisar kila tana da mutum muƙaddara 100 misali, sai aka siya 70. Kaga ai an gama, da an je aka ce kaza, waye suka yadda duk su daga hannu, waye su ce mu ba mu yadda ba, ce to ku ne ba ku da yawa, 30 ne, sai ku yi haƙuri, yayi abu ga wannan guduma kwam, shi kenan an gama. An siye mu aka yi gaba ɗaya, in yayyanka mu za a yi oho, su dai an ba su kuɗi sun yi gaba. Shugaba da ake zaɓa ya kamata ya zama mai kishin mutanen shi. Shugaba ya kamata ya zamto in za a salwantar da jinin mutanen da yake jagoranta ɗaya, Sai inda ƙarfin shi ya ƙare. Haka ya kamata shugaba ya zama. Duk wani abu da za a kasa wanda yake na haƙƙin ƙasa, shugaba wanda yake ya san me yake yi shine wanda zai kalla, to ni al'umma ta ina nasu. Shugaba wanda ya san me yake shine wanda in an bashi abu ya kawo ma al'umman shi, zai iya ɗauko a albashin shi ya daɗa don amfanin ya isa da yawa. Wannan shine shugaba. To in za a tura shugaba, haka ya kamata a dinga duba shugaba wanda ya cancanta da kyau a tura shi, wanda jiya da yau ta nuna bai da matsala. Ba lallai he mai kuɗi ko talaka ba, a shi mutumin kirki akwai shi a talaka kuma akwai shi a masu kuɗi. Amma an mara kirki ne kuma akwai a talaka kuma akwai a masu kuɗi. Kaga cikin talaka yanzu akwai wanda an ka tura shi aljihun shi zai gyaro kawai. Cikin masu kuɗin ma akwai wanda an ka tura akwai wanda gidan shi zai daɗa gyarawa ɗoriya akan kyan da yake da shi. Amma ai duk wanda ya fito ya ce ku zaɓe ni, wace unguwa yake? Mu je unguwar tasu mu gani. Wannan jama'a 'yan unguwar nan ku faɗan mana waye wannan. Allah ya sa mu dace. Fa aban Najashi, Najashi sai ya ƙi taslimuhum, ya miƙa su, ya ce a shi ba zai miƙa su ba. Dama manzon Allah lokacin da zai tura su Habasha me ya ce? Ya ce musu na ji labarin wani sarki adali ba a zalunci a wurin shi. Ta magana manzon Allah kaga kamar wannan yana nuna tabbas manzon Allah annabi ne da gaske. Wannan sarkin ya ce ba da an akhbarahu Ja'far ibn Abi Talib, bayan Ja'far dan Abi Talib ya bashi labari bi haqiqati dinil Islami, ya bashi haƙiƙanin me addinin musulunci yake tattaunawa akai. Wa qara alaihi awwal suratu Maryam, awwal suratu Maryam, kuma ya karanta masa farkon suratu Maryam. Wannan mun sha biya kissa a nan, da haka a nan za mu tsaya, lokaci yayi. Gobe in Allah ya kai mu za mu ji insha Allah a farkon karatun za mu tashi sai mu ji me haƙiƙanin abin da ya faru wajen Najashi, ya suka yi wajen siye 'yan fada, kuma a ƙarshe kuɗin da suka ba su ya koma hannunsu ko bai ba su ba. Sannan Najashi shi ma an bashi nashi ko ba a bashi ba? An bashi, amma daga ƙarshe ya ce su ɗau abin da suka zo da shi, bai ma buƙata. Insha Allah a karatun gobe za mu ji wannan. Wannan ƙarshen darasi na farko kenan. An kira sallah mun yi sallah sai mu shiga darasi na biyu na tafsirin Alƙur'ani kuma.